Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. Masu neman haihuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan namiji magidanci da kake ta neman haihuwa amma baka samu ba, to albishirinka, ka yi amfani da wannan sirrin za ka samu da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke kina ta neman haihuwa amma baki samu ba, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu da yardar Allah. Wannan sirri ne na samun haihuwa, laƙani ne na samun haihuwa mujarrabi. Kuma maza da mata kowa zai iya yin amfani da wannan sirrin insha Allah. Kuma dukkan namiji da ka yi shi bi iznillahi ta'ala za ka dace, burinka zai cika, za ka samu haihuwa. Idan ma mace ne kika yi, to insha Allahu burinki zai cika, za ki samu haihuwa da yardar Allah. Kuma wannan sirrin komin daɗewar aurenka, ko da aurenka ya kai shekara 30, ka yi amfani da wannan sirrin ka ga ikon Allah. Haka zalika ke ma mace, duk daɗewar aurenki, ko da aurenki ya kai shekara 30, ki yi amfani da wannan sirrin za ki ga ikon Allah da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma da yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun haihuwa, laƙani ne na samun haihuwa. Dukkan namiji magidanci da kake ta neman haihuwa amma kuma baka samu ba, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai azurta ka da haihuwa, za ka samu haihuwa insha Allahu. Allah zai ba wa matarka juna biyu. Allah zai ba wa matarka ciki, za ta samu ciki, za ta haihu, kai ma ka ga 'ya'yanka da yardar Allah. Kuma wannan sirrin duk daɗewar aurenka, ko da ace aurenka ya kai shekara 30, in dai kana tare da matar taka a yanzu haka, ka yi wannan sirrin ka ga ikon Allah. Haka zalika in ke ma mace kina neman haihuwa ne, to ki amfani da wannan sirrin in dai har kin yi shi yadda muka faɗa, bi iznillahi ta'ala Allah zai azurta ki da samun haihuwa. Allah zai azurta ki da samun ciki, Allah zai azurta ki da samun juna biyu. Kuma komai daɗewar aurenki, ko da aurenki da mijinki ya kai shekara 30, in dai kina tare da mijin naki a yanzu hakan nan kuna tare, to insha Allahu ki amfani da wannan sirrin za ki ga ikon Allah bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne. Maza da mata da yawa mun ba su wannan sirri kuma sun yi shi, sun dace, sun samu, burinsu ya cika. To muka ga ya kamata mu kawo wannan sirri ta wannan kafa saboda 'yan uwa musulmai da suke waƴansu garuruwa mabambanta, wasu ma suna wasu ƙasashe. To muka ga ya kamata mu kawo wannan dama shi amfanin sirri ka ba da shi saboda al'umma musulmai su amfana da shi. Yau in ka bar shi a wajenka ma ba komai ba ne ba. To amma in ka ba wa mutane, duk wanda ya yi shi burinsa ya cika, kaga ai shi ma yana da kamasho na lada insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri, in dai namiji haihuwa kake nema ko mace haihuwa kake nema, to mutum yayi wannan sirrin ya ga sarautar Allah insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake amfani da shi shine, idan namiji kana so za ka yi shi ko mace ne kike so za ki yi, kuma uba in ka aurar da 'yarka ma 'yarka ba ta taɓa haihuwa ba ka mata.
In ma kina da 'ya kin aurar da 'yarki, 'yarki ba ta taɓa haihuwa ba ki mata. In sha Allahu da shi wannan sirrin mutum zai bari ne sai dare ya yi. Yauwa idan daren nan ya yi, sai mutum ya tashi sai ya yi alwala ko mace ko namiji sai mutum ya tashi ya yi alwala. Idan mutum ya yi alwalan nan to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a huɗu. Bayan mutum ya yi sallar nafilan na raka'a huɗu, to mutum bayan ya yi sallama mutum zai yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama. Idan mutum ya ɗaga hannayensa saman nan sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to mutum zai karanta Fatiha ƙafa uku, Baƙiya ƙafa uku, Ƙul huwallahu ƙafa uku, Fatiha ƙafa uku, Ƙul huwallahu uku, Baƙiya ƙafa uku. To bayan mutum ya karanta to sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin Rabbi habli min ladunka zurriyatan ɗayyiba innaka sami'ud du'a. Rabbi habli min ladunka zurriyatan ɗayyiba innaka sami'ud du'a." To mutum zai yi shi ne kullum 3000 tsawon kwana 13, kullum 3000 tsawon kwana 13, kullum 3000 tsawon kwana 13. To a rana ta 14 za a samo tinkiya ko rago sai a yanka sai a rabar da naman sadaka amma a ɗanye. To wallahi duk wanda ya yi wannan sirrin ka zuba wa sarautar Allah ka ga ikon Allah in sha Allah.